الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، يوم مسلمي، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ma kowa fata alheri. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu duniya da lahira. Wannan saƙo ne na musamman zuwa ga dangogin musulmai baki ɗaya, musamman musulmin arewa. Akwai wani sabon bala'i da ya kunno kai a yankin arewa wanda ake maganan ko uwar gida challenge, wanda ni na rasa bala'in da ya samu mutanen arewa. Kowane shekara da irin musibar da take zuwa da shi da mutane suke ɗaukan sabon salo a kai. Uwar gida challenge, wannan abin takaici ne, sannan abin kunya ne ga mu musulmai, sannan wannan abin tsokanar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma duk mutumin da ya aikata alheri, komin ƙanƙantarsa zai gani, kuma idan sharri ka aikata, sharrin na nan kuma za ka gani. Shi yasa za ka ga a kodayaushe mutane suna mamakin yadda mutanen arewa ke cikin ƙasƙanci da bala'i a kodayaushe. Maimakon bala'in da muke fama da shi ya riƙa yin baya, sai ya riƙa yin gaba. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya sha faɗa cikin maganansa cewa idan kaga Allah subhanahu wata'ala ya jeho musiba zuwa ga mutane, amma dai ko dai musibar da sai Allah ya jeho musu, ya jeho ta ne don ya jarabce su, ya kankare musu zunubai, ko kuma Allah ya jeho zunuban ne a wannan musiban ne domin an masa abin da ba daidai ba, yi ma mutane azaba ko sa dawo su gyara alaƙarsu tsakaninsu da Allah. Ba yadda za a yi ku zauna lafiya, Allah ya baku ku zauna lafiya, alhali kuna keta haddin dokokinsa kuma kuna nuna masa yatsa a bisa ni'iman da ya muku. Wannan kun nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya baku wannan ni'ima ta lafiya da kuɗi da Allah ya baku, har kuke sa har kuka samu kwanciyar hankalin da za ku sakan kama Allah subhanahu wa ta'ala da saba masa. To wannan shi ke nuna lalle kun kai makura wajen rena mahaliccinku. Shi Allah subhanahu wata'ala yana da manufa wajen yin ni'ima. Da ga galibi waɗanda suke wannan challenge ɗin, uwar gida challenge, da ga galibin su wanda suke da arziki ne, ba su da matsala. Yanzu ku duba wannan musiba da ya same mu ta lockdown. An kama azumi, ana gama azumi, wai da abin da za ku fara fuskantar Allah subhanahu wata'ala da shi kenan. Alama ce fa da yake nuna ciki Allah ya karɓi ibadunka da azumin da ka yi da sallan daren da ka yi. Alama ne da yake nuna in lokacin ya wuce a ga ka ci gaba da bauta ma Allah. Alama ne da yake nuna Allah subhanahu wata'ala bai anshi ibadanka ba, ya nuna bayan ka kuɓuta daga wancan, ka gama wancan ibadun na Ramadana, a ga ka ci gaba da saba ma Allah subhanahu wata'ala. Alama ce da yake nuna cewa duk abin da kake yi ma Allah bai yarda da kai ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala ana yin abu ne a gare shi domin shi ya yarda da kai. To alal haƙiƙa wannan abin kunya ne, abin takaici ne da yake yawo cikin bidiyoyi. Kuma ku duba ku gani tsakanin mutanen kudanci da mutanen arewanci, su waye Allah ya fi jeho bala'i? Za ga mutanen arewa ne. Shin ba ku taɓa tambayan kanku cewa a me yasa mu muke fama da bala'i, su ba sa fama da shi ba? Saboda wallahi saban Allah da muke yafi nasu, iya shegen da muke yafi nasu.
Fito na fito da Allah da muke yafi nasu, tsafin da muke yafi nasu, rashin zama lafiya da ƴan uwanmu yafi nasu. To ba yadda za a yi kuwa kafirai da musulmai su yi daidai wa daidai wajen saba ma Allah subhanahu wataala, face sai Allah ya game su da bala'i. Saboda ku sani, girman fa mutumin da ya san girman Allah kuma ya take girman Allah ya fi ya zunubin ya fi girman wanda shi bai ma san girman Allah ba, bare ku kiyaye wai Allah. Ya za ga azaban mu da Allah yake mana da musibar da Allah yake jeho mana, sawa'un ne bi sawa, daidai ne da abin da muke yi Allah yake sakan kaman da shi. Aljaza'u min jinsil amal. Sai bala'i ya zo mu riƙa tunanin ya za a yi, ya za a yi, bayan cewa Allah da kanshi ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce ma asaba min musibatin illa fi ki, wato ma asaba min musibatin ma kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Babu wani musiba da za ta same ku sai face abin da hannayenku ne suka wato ainihin gabatar. Dan ma shi Allah subhanahu wata'ala yana haƙuri da yawa akan abin da kuke yi. Kuma Allah ya faɗa a wani aya yake cewa wato law aradallahu, wato da a ce Allah subhanahu wata'ala ya ga dama yana so ya kama kowa da zunubi, to ma taraka ala zahriha min dabbatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Da Allah yana kama mutane da abin da suke aikatawa ko, to wallahi da ba zai bar dabba ma ta raka yawo a doron kasa ba, sai dai Allah yana jinkirtawa ne ga ajali in ya zo ya baka kai ta sheki a yanka. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Sannan ina tausaya ma wacce ta fara fitowa da wannan bala'i, kuma ta tabbata ita da ta fara fitowa da wannan bala'in wasu suke koyi da ita. Hadisi ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk mutumin da ya kirkiro wata sunna mutane suka yi ta, yana da ladan, yana da zunubin abin. Ma kyakkyawa ne yana da ladan abin, in mummuna ne yana da ladan abin, da ladan wanda ya aikata abin har ila yawmul qiyama. Yanzu mutane nawa ne suka yi bidiyo? To wanda ta yi farko ta fara nuna show, to billahi lazi duk wanda ya fito yi koyi da ita yana da zunubin, kuma tana da zunubin abin saboda ita ta sunnanta abin. To kaga wannan ashe ba ƙaramin musiba ba ne. Eh, kuma wannan yana nuna lalacewar mutanen arewa. Kuma kar ka dube mu yanzu, ka duba zuriyan da za su taso nan gaba a irin wa'innan mutanen da suke irin wannan abin, a ce su ne wanda za su riƙa ba da tarbiyya. Menene kake tunanin future ɗin nan gaba, yaran da za su taso wani abu ne ake so a gadan musu da shi? Ya kamata jama'a mu riƙa dubawa, shin wa'innan mutanen kiristoci da ba su san waye girman Allah ba, mu da Allah ya ba mu Qur'ani da sunna, a ce muna irin wannan abin, su ba su yi ba a cikin lockdown, ba su yi wannan abin ba, mu mu yi. Me kake tsammanin mutumin da ya san, wanda fa ya san Allah, ya san, ya sani, ya take sani, ya fi zunubinsa da girman bala'insa ya fi wanda fa bai sani ba. Mutane na da kyau su gane wannan abin. To ka san irin abin da ya kamata ka yi a rayuwa. Kun yi bidiyo, ni fa abin da nake gani fa, laifin da nake faɗi shine yaɗa bidiyon. Amma dan mace ta yi rawa a gaban mijinta, wannan fa a shari'a ba laifi ba ne. Amma yaɗa, a ɗauki abin a yaɗa, wannan ya zama yaɗa alfasha ne, bai halatta fa kuma a riƙa yaɗa alfasha. Shi yasa kullum ka dage ma kanka, kama kanka kiyamul laili. Shi yasa wani mawaƙi ce, ibn Adam waladatka ummuka bakiya wan nasu haulaka yada haƙuƙa yada hakuna surura, fa'amal li nafsika an takuna izabu bakau fi yawmi mautika dahikan masurura. Kan a lokacin da mahaifiyarka ta haife ka kana dariya, ana shewa ana dariya, kai kuma lokacin kana kuka. A lokacin kai ƙoƙari ka aikata abin da zaka aikata ta yadda ranar da zaka mutu su suna kuka, mai zama to kuma kai dariya kake yi. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su wato ainihin gane. Sannan magana na ƙarshe, akwai wasu shafi da na ga 'yan Kannywood, 'yan harkan fina-finai, da suke cewa wai wannan abin da aka yi yanzu da ake cewa 'yan fim na lalata harkan tarbiyya, ya wannan abin da mutane suka yi a ina suka koyo shi? Yanzu 'yan fim ne suka nuna musu haka? Dan Allah ka duba magana ta iskanci. Wai suna raddi ga ire-irenmu da suke yakan aƙida ta 'yan fim da masu lalata tarbiyya, wai shine suke habaici. Ai abin nan da ake yanzu 'yan fim ne suka koya musu? Ƙwarai da gaske ko koya musu, dan babu inda aka san yadda ake rawa da mata a gaba kowa da kowa in ba a fim nan ba. Ko za ku gaya mana cewa ko ba haka ake ba?
Duk wani iskanci da kuke gani ana yi a ƙasar na lalacewar tarbiyya, ku ne sila. Ada za ku fito ku ce kuna habaici, kuna cewa yan fim ne suka koya su, ku ne mana. Kuma ba za mu daina fara da ku ba har ila yau mata kuma sa'a wallahi. Wannan yana daga cikin abin da nake so in ja hankalin mutane a kai. Idan muna so Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana musibin da muke fama da shi, mu daina tsokanan Allah subhanahu wata'ala. Shi fa Allah in yayi ni'ima, Allah da kanshi ya ce, Allah da kanshi ya riga ya faɗa, yake cewa wato ainihin wa iz ta'azzana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Lalle Ubangijinka yayi shela cewa in kun gode min daga ni'imar da na muku, zan ƙara muku, in kuma kun min butulci, to lalle azaba ta yana tsanani. To yana daga cikin butulcin da ake ma Allah subhanahu wataala shine lokacin da ni'ima ya samu, mutane su bijire ma Allah, su koma saba masa. Mu da Allah ya ba mu Qur'ani da Sunna, ga yadda muka koma, kuma ga abin da muke so mu ɗora yayan mu akai. Shi yasa babu abin da ya ta'allaka yanzu da arewa ban da lalace tarbiyya. Yanzu za ka ga luwaɗi mu ne, lesbian za ka samu wallahi cikin kashi 100, na rantse da Allah subhanahu wata'ala, a Najeriya abin da ya shafi lesbians, wallahi cikin kashi 100 na matan Najeriya, wallahi wallahi musulman mu sun iba 80 na harkan wannan harkan, sun fi kowa shiga wannan harkan, sun fi kowa yin wannan harkan. Ku je ku duba gani, harkan shaye-shaye su suka fi yawa. Duk wayannan harkokin na banza, wallahi tallahi mun ninka arnan nan. Kuma ku ce Allah subhanahu wata'ala ba zai jarabce mu musiba ba? Duk wayannan bala'in da kuke gani ana fama da shi a Najeriya, wallahi tallahi sababin abin da musulmai suke aikatawa ne. Saboda duk wani abu da zaka je ka buɗe ga na saban Allah, za ga mun keta su, mun fi cin amana, mun fi su zalunci da kiyayya da yan uwan, mun fi su hasada, mun fi su komai. Ka zunubin da ake aikatawa a Najeriya, in banda su da suke cewa Allah na da ɗa, ka nuna mun wanda Hausawa ba su fi musulmai ba su kiristoci aikata shi ba. Amma ai magana ku ce arna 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 arna, kaza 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 kaza, alhali kuma abin da kuke yafi nasu girma. In da darajar kalmar shahada ma, wani ma ka kira shi ma matsayin ma wani ba sai ka ce bar kiristan da shi ba. Duka wannan abubuwan duka zaka samu, duk wani musiba zaka samu cikin musulmai ya taru, kuma wa'azi ake, faɗakarwa ake, wani yana jin haushinka. Wannan saƙon ya isa zuwa ga wanda suke da wanda suke shirin yi, da wanda suka yi su tuba, da wanda suke shirin yi su tuba su fasa. Amma wallahi billahi azim, wannan shine abin da muke gaya muku: idan ba ku tuba kun daina ba, billahi azim la ilaha illa huwa, bala'in da zai biyo baya Allah kaɗai ya san irin wannan bala'in. Mu dai muna fatan Allah ya tsare mu, kuma Allah ya shirye da masu yi. Shine kawai wannan shine takaitaccen saƙon. Muna mutane fata alheri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.